Rasuwar abokina, ɗan uwana da muka samu horon soja a tare da shi, Shugaba Muhammadu Buhari, ta yi matuƙar girgiza ni, in ji Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai murabus. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida da ake wa laƙabi da IBB, ya nuna wannan kaɗuwa da jimamin ne jim kaɗan bayan samun labarin rasuwar Buhari a birnin London. A wata sanarwa da ya fitar wadda ya rattabawa hannu da kansa, Janar Babangida ya bayyana cewa dangantakarsa da Buhari ta samo asali tun a shekarar 1962, lokacin da suka haɗu a kwalejin horon soji da ke Kaduna. A cewarsa, Buhari tun daga farko ya fita daban, yana da halin nutsuwa kuma jajirtacce ne, sannan mai bin ƙa'ida. IBB ya ƙara da cewa Marigayi Buhari na da tawali'u kuma cikakken mai kishin ƙasa ne, gaskiya da riƙon amana da kuma riƙo da addini, musamman yadda ya fahimci cewa Buhari na da zurfin imani. Sanarwar ta ambato IBB na cewa sun yi rayuwa tare a lokutan wahala da jin daɗi. IBB ya ce an sha gwagwarmaya, daga bisani an yi nasara. Janar Babangida ya ƙara da cewa alaƙa tsakaninsa da Marigayi Buhari ba ta tsaya a aikin soji kawai ba, ta ginu ne akan kishin ƙasa da sadaukarwa. Janar Babangida ya bayyana cewa ko da kuwa rayuwa ta kawo su kan madafun iko a lokuta daban-daban, Buhari bai taɓa sauya aƙida ba. Ya ce kowane lokaci Buhari ya kasance mai gaskiya, mai son tsari, kuma mai mutunta matsayin ofishin da yake riƙe da shi. Ya yi wa Najeriya aiki da gaskiya da riƙon amana, ko da kuwa wasu sun kasa fahimtarsa. IBB ya ce duk da cewa sun saɓa ra'ayi a wasu lokuta, amma bai taɓa shakkar kishin ƙasa ko gaskiyar zuciyar Buhari ba. A yau da Buhari ya rasu, Najeriya ba ta rasa tsohon shugaban ƙasa kawai ba, ta rasa wani mutum wanda rayuwarsa ta nuna sauyin da ƙasa ta yi daga tsohon tafarki zuwa sabuwar dimokuraɗiyya. Har bayan ritaya, Buhari ya ci gaba da zama abin koyi ga mutane da dama, in ji IBB. Janar Babangida ya miƙa ta'aziyarsa ga matar marigayin, Hajiya Aisha Buhari, 'ya'yansa da jikokinsa da kuma ɗaukacin al'ummar Najeriya. Ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta masa kurakuransa, ya karɓi ayyukansa na alheri, ya kuma saka masa da aljannar Firdausi. Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne dai ya hamɓarar da marigayi Buhari mulki a shekarar 1985, lokacin da Buhari yake kan karagar mulkin soji, kafin daga bisani Muhammadu Buhari ya dawo a matsayin shugaban farar hula a tsakanin shekarun 2015 zuwa 2023. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.